Aishatu Muhammad, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Warawa, masu girma tsofaffin shugabannin Miyetti Allah na jihar Kano, Dr. Hussein Umar Ganduje da Alhaji Musa Haruna Zangon Mata, mataimakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, Ahmed Muhammad Bello, sauran jama'a masu girma da suke wannan wuri, ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan taro, kamar yadda magabata da suka yi magana suka faɗa, taro ne muhimmi ƙwarai da gaske. Kuma yanzu lokaci ya yi da ya kamata Fulani a Najeriya su yi karatun ta natsu, su taimaka wa kansu, su taimaka wa ƙasa. Gudunmawar da Fulani suka bayar a Najeriya ba abu ne ɓoyayye ba, kowa ya san shi, a rubuce yake, kuma gudunmawa ce wadda take muhimmiyar gaske ƙwarai da gaske. To amma a halin yanzu akwai abubuwa guda uku, matsaloli da suke damun Fulani, wanda ya kamata mu ɗin nan da muke nan mu duba su, mu ga ta ya za mu gyara don al'ummar nan tamu ta Fulani ci gaba da rayuwa mai kyau, da masu zuwa nan gaba su ma su ci moriyar wannan al'amari da aka fara tun shekara da shekaru masu wucewa. Na farko, akwai gyaran suna na Fulani. 'Yan shekarun nan sunan Fulani ya ɓaci, ba wai don laifinmu ba, saboda wasu maƙiya suna son su ɓata mana suna. To wajibi ne wannan mu duba mu ga ya za a yi mu fitar da kanmu daga wannan matsayi marar daɗi. Na biyu, akwai alaƙar Fulani da Hausawa. Na ji daɗi mawaƙa da suka yi mana waƙa sun yi bayani mai kyau, wa'azi ne kuma faɗakarwa. Kuma har nake gaya chairman cewa ya kamata duk wani program da za a yi a rediyo ko talabijin, in dai na Fulani ne, to ya kamata a ɗan gutsuro wani abu daga ciki a saka shi. Na uku shine alaƙar manoma da makiyaya. Wannan na ji shugaban Warawa, ƙaramar hukumar Warawa ya bayani, ni ma shaida ne. Ba ma gwamnatin Kano ba wadda abin ya shafe ta kuma yake da muhimmanci a gare ta, hatta gwamnatin tarayya ta ɗauki alkawarin za ta gyara al'amuran Fulani, musamman makiyaya, hanyar Fulani, burtali, makiyaya da inda suke zaune suke rayuwarsu. To abin da zan nan faɗa a taƙaice dai shine, tun farko-farkon zaman Fulani a Najeriya, shekaru suna da yawa. Shehu Usman Dan Fodio ma zuwa ya tarar da Fulani a nan ƙasar, ba shi ya fara ba. Amma ya faɗa mana a cikin littattafansa cewa ruhin Fulani ya ta'allaka kan abubuwa guda uku. Na farko, ilimi, karatu da karantarwa na addinin Musulunci, kuma za mu haɗa da na zamani. Na biyu shine kiwo. Na uku shine noma. To a yanzu gashi banda karatun shi ɗin ma watakila yana fama yana noma ya suma, da kiwon da noman a wasu wurare an hana Fulani su yi wannan al'amari. To wannan ƙalubale ne babba da ya kamata mu ɗin da muke nan mu ɗauki gabaran tabbatar da cewa mun canja wannan aƙida, mun canja wannan al'amari, mu gyara shi. Sannan in muka duba makiyaya da manoma, za a ga cewa ita ƙasa ba ta ƙaruwa. Tun da Allah ya duniya, duniyan nan raguwa ma take. Dan ka je bakin teku, ruwa yana kwashe ƙasa yana shiga da ta cikin ruwa. Ƙasa ba ta ƙaruwa. Me ke faruwa yanzu? Gidaje suna cinye gonaki, gonaki suna cinye dazuzzuka. To shi daji me zai ci? Ba inda zai ci. To saboda haka wajibi ne yadda gwamnatin Kano ta shirya, na ga kwamitoci suna zaga ƙananan hukumi 44 su tabbatar cewa duk wanda ya ci makiyaya ko burtali ya dawo da abin da ya ci. To amma akwai wani ƙalubale wanda ni hakimi ne na ƙauye na Rimin Gado, ga mutane na sun gani na kuma san su, na san su. Abin da na fahimta shine kullum ana cewa manoma suna cinyewa Fulani wurin da za su yi kiwo da inda za su wuce, haka ne. To amma kuma su kansu manoman da suka ji abin ya takaro akwai wuta sosai, suka ce ranka ya daɗe, Fulanin ma suna cin makiyaya da burtali. Na ce haka ne? Suka ce haka ne. Na kirawo makiyaya suka zo suka zauna, ga manoma Hausawa da Fulani. Na ce kuna cin burtali? Suka ce ranka ya daɗe, gaskiya muna ci. To kun ga a nan ba za ka kai ƙara abin da kai kake ba, abin da baka so a yi maka kar kai ma wani. So ina kira ga shugaba Captain Abdullahi Bakoji Adamu, wannan shugabanci nasa, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Warawa ya faɗa da wasu sauran mutane, shugabanci ne wanda muke masa fatan alheri, muke kuma ganin cewa za a samu biyan buƙata in Allah yarda. So na farko, a madadin mai martaba Sarkin Kano, ina sanar da ku fatan alherinsa. Yana Saudi Arabia, ina jin wajen ran Talata Allah zai dawo mana da shi insha Allah. To kuma ya ce in isar da gaisuwarsa gare ku Na gaya wa chairman cewa akwai alaƙa da muke so a kulla tsakanin mutanen Burkina Faso da ƙasashen da suke nan Sahel na Fulani, saboda suna ganin in muka shiga martabarsu da kimarsu za ta karu. In Allah ya da kuma za a yi wannan. Sannan a ƙarshe, a madadin wannan kwamiti da kuka naɗa na wato shugabanni na wa majalisar amintattu, ina godiya ga wannan nauyi da aka ɗora mana, kuma na tabbatar muku da cewa za mu ba da haɗin kai 100%. Duk abin da za mu bayar na gudunmawa za mu bayar da lokacinmu da ƙarfinmu har da dukiyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai sanya raba mutu yana rusa arewa, mu bar ba makiya kafa da mai sanya raba mu.